Salamu alaikum. A Nijar za a yi jana'izar mutane 10 nan ma'aikatan zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan ta'adda suka kashe su a ƙasar Mali. Ma'aikata masu ɗaukar gawar Ebola sun dawo aiki daga yajin aiki da suka yi na kwana ɗaya. Shugabannin Najeriya da Chad, Nijar da kuma Kamaru sun sanar da shirinsu na haɗa ƙarfin soji domin yaƙar 'yan ƙungiyar Boko Haram.
Elle ne sera plus comme avant. Je crois que nous serons.
A Kenya kuma 'yan ƙasar na tarbar shugaban ƙasarsu cikin murna bayan wanke shi da lauyoyinsa suka yi a kotun ICC. Daga ƙarshe gaba ɗaya shugabannin Egypt da na Libya sun amince kan haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar 'yan ta'adda akan iyakar ƙasarsu. Salamu alaikum.